Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim. Babi na 52. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya ne inda muke ce muku Dakta ta faɗa a daina bari yana yawan shiga wannan halin akai-akai, saboda akwai matsala sosai da hakan. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da ikon Allah. Salim ne ya buga waya ya sanar da su Daddy abin da ke faruwa. A take hankalinsu ya sake tashi da tsananin tunanin ina mafitar take. Saboda Ammar ɗin ne kaɗai likitan da zai duba Janna. Gashi shi kuma ciwonsa ya rasa lokacin tashi sai yanzu, wanda suke mamakin menene ya same sa da ya haddasa hakan. A daidai wannan lokacin su Dr. Ashir suka iso, aka buɗe musu gate suka shigo, tare da ƙarasowa ciki. Babu ɓata lokaci suka fara bata taimakon gaggawan da take buƙata da shi da Dr. Samira, da kuma nurses ɗin da suka taho da su, bayan kowa ya riga ya fice daga ɗakin. Da yake wannan karin shine zuwansu na farko Limbas, don haka falonsa na baƙi aka yi da su suka zauna. Mahir na rasa zaɓin da ya wuce yi contacting ɗin su Dr. Abraham. Tunda Ammar ɗin da ake saka ran zai yi handling ɗin situation ɗin nata bai samu ya ƙaraso ba, ya riga ya rikice shi ma. Don haka ba zai iya ba, dole ne su ƙaraso su karɓa. Idan ba haka ba, babu ɓata lokaci wasu dakta ɗin za su san an mata dashen zuciya, wanda za a iya buƙatar history na ciwon ta. Abin da ba za su taɓa bari ko a tsautsayi wani ya taɓa gani ba kenan. Sai dare sosai aka samu bugun zuciyarta ya dawo daidai tare da numfashinta, amma kuma bata farfaɗo ba har lokacin. Nurse aka bar mata, su Dr. Ashir suka wuce, su masu Dad sai lokacin suka tafi. Bayan Daddy Mahmud ya nuna son tafiya da Jannat ɗin can Zadins kafin ta warware sosai a dawo da ita. Ɗago idanuwa Aziz ya yi zuba masa yana kallonsa cike da rashin ganin girmansa a idanuwansa. Kafin ya ɗan ɗauke idanuwan nasa a kansa yana gyara zamansa a natse, sannan ya buɗe bakinsa ya ce, "No, za ta warware a nan ɗin. Doctors ɗina za su ji da komai. She will be fine and good." Dad kallonsa yana son sake magana ko yaya ne ya ba su ita. Sai da kuma ya san ɓata bakinsa da energy ɗinsa kawai zai yi. Amma Aziz ɗin ba zai taɓa ba su ita ba. Ba kuma don komai ba saboda ya nuna musu ƙarfinsa a kanta yanzu ne. Zuciya babu daɗi suka baro Limbas ɗin cikin tsakar dare ba don rayukansu sun so hakan ba. Suna barin Limbas ɗin, security suka rufe gate ɗin gidan gabaki ɗaya. Babu mai sake shiga ko mai fita sai kuma da safe insha Allahu. Ko da suka iso Zadins, babu wanda zuciyarsa ba ta cikin damuwa da ɓacin rai. Musamman a halin da suka tarar da Ammar. Dad jiya kamar zai haɗi zuciyarsa saboda tsananin ɗaci. Mahir kuwa ga baki ɗaya hankalinsa na kan magana na su Dr. Abraham saboda a daren za a fara musu shirin tawowa. Don rashin zuwansu kamar akwai barazana ga sanin zuciyar wacece a ƙirjin Janna. Don haka shi san baya wasa da kuma koda ƙanƙantar hanyar da za ta iya kawo musu matsalar sirrin da suke rufewa. Don haka hankalinsa yake kai a tsaye kuma akan Jannat ɗin. Da Ammar da dukkaninsu suke mamakin abin da ya same sa. Mimi kwana ta akan Ammar tana hawaye saboda halin da ya kwana a cikinsa. Wanda take jin kamar sun kasa riƙe marayan Allah ne da bai da uwa bai da uba. Tunda uban bai taɓa neman sa ba a matsayin ɗansa. Har cikin ranta take tsananin ƙaunar Ammar fiye da sauran 'ya'yanta. Saboda irin ƙauna da tsananin son da yake yi wa Jannat ɗin tun tana ciki. Haka ma dole ta ƙaunaci jinin Zainab ita ma. Su kansu su Dad a damuwar suka kwana ta Ammar ɗin da Janna. Kawai abin da ya saka suke jin ta Jannat sosai shine saboda hadda sirrin da yake tattare da ciwon nata. Washe gari a ɓangaren Limbas kuwa, washe gari da sassafe Falak ta fito ta nufi ɗakin Jannat, wanda tana isa ta buɗe kai tsaye ta shiga. Ga mamakin ta, Dad ɗinta ta tarar zaune a sofa sanye da kayan gym ɗinsa. Da alama daga wajen gym nan yayo ɗin. Fararen idanuwansa ne akan Jannat ɗin, wanda kallo ɗaya za ka yi mata zuciyarka ta karye. Saboda ta ƙarasa komawa abar tausayi ga baki ɗaya.
Ciwon ɓoye ya gama bayyana ya bugar da ita a lokaci ƙanƙani. Kallonta yake a nutse, kowace halitta da ke fuskarta tana tsayawa a cikin idanuwansa tana shiga kansa. Falak ƙarasowa ta zuciyarta na farin cikin ganinsa a ɗaki gurin Janna. Wanda ta gama yadda a yanzu bayan dadinta da uncle ɗinta. Babu wanda take jin tsananin ƙauna kamar Jannat ɗin. Da haka ba za ta ƙara bari ko dadinta ne ya sake saka Jannat ɗin damuwa in dai tana kusa. Zaunawa ta a hankali a gefensa tare da kama hannunsa tana kallonsa. Ganin yadda ya releasing yana kallon Jannat ɗin a natse. Batun abin da ya faru jiya yana tsaye cak a cikin kansa na kiran wayar Ammar ɗin da ɗaukar ta. Idanuwansa Falak ɗin ta yi wa kallo ɗaya. Ta ga yanayin da bata taɓa ganin daɗin nata a ciki ba. Saboda baya taɓa bari a gane yanayinsa ko da ta cikin idanuwansa ne. Ya ƙware sosai a ɓoye komai na cikinsa. Amma a yanzu ba ja idanuwansa sosai suka yi ba. Wani tsoro ta ji da ta kalli cikinsu, ta kwantar da kanta a jikinsa da sauri, ba ta son kallonsa. Cikin nutsuwa ta ce masa, "Good morning, Daddy." Rufe idanuwansa ya a hankali tare da sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya kafin ya juyo ya kalle ta a nutse. Sannan ya kama hannunta da yake cikin nasa ya buɗe baki cikin kulawa da ƙaunarta da tafi komai ya ce mata, "Morning, Falak Aziz. Yaya? Kar ki saka damuwa a ranki sosai akan nata cewa she will be fine." Kallonsa Falak ta a hankali tana jinjina kai kafin ta buɗe baki ta ce masa, "Daddy, ba na son komai ya samu Mai Jan. Ba ta da lafiya. Tana da heart problem, Daddy." Kallon Falak ɗin yayi da sauri yana mamakin yadda aka yi ta sani. Gyaɗa masa kai ta ci gaba da cewa, "Yes Daddy, ta faɗa min saboda na ga yanka a gurin heart ɗinta. Ina ta tambaye ta menene ya ji mata ciwo a gurin sosai ta faɗa min. Daddy, ta yi fama da ciwon zuciya na shekaru masu yawa tun tana yarinya. Ta rasa childhood nata. Ta taso a ɓoye saboda ciwonta. Ta cire rai daga rayuwa kwata-kwata saboda ta kasa samun donor. Sai a lokacin da time ya ƙure mata aka samu donor daga wani namiji wanda aka bata zuciyarsa. Shi ne sai Allah ya bata sabuwar rayuwa saboda kwananta bai ƙare ba. Daddy, Janna na da zuciya mai kyau wanda ban sani ba ko zuciyar da take ƙirjinta ne? Amma tun daga lokacin da ta warke har zuwa yanzu bata daina yi wa wanda ya bata zuciyar addu'a ba." Yanda hannuwansa ke rawa sosai yana ƙoƙarin hana Falak ɗin ganewa saboda yanayinsa da ke sauyawa matsalarsa na neman dawowa ya kasa. Miƙewa ya kasa iya ci gaba da sauraron ta ya bar ɗakin baya ko gani sosai ya nufi falonsa. Yana shigewa ya rufe ya nufi bedroom ɗinsa. Wanda yana isa kasa iya cire kayan jikinsa ya sai dai ya gase da ƙarfin gaske yana jefarwa. Kana ya faɗa toilet ya sakarwa kansa ruwan ɗumin da hayaƙin su ke ɗan fita a hankali suna gauraya toilet ɗin. Shi kuma sosai jikinsa ke rawa, nan take ya bugi bangon toilet ɗin da ƙarfin gaske har sai da hannunsa ya fashe. Amma sam baya jin komai sai masifar da yake ji a cikin kansa da ƙirjinsa mai tsananin gaske. Jinin da yake zuba a hannunsa ne yake gaurayawa da ruwan da yake sauka daga jikinsa. Suna sauya kala suna gangarawa. A duk lokacin da maganar yadda aka raba Ummi ta daranta ta taso yanayinsa tashi yake yi. Wanda duk yanda yake ganin likitocinsa manya akan hakan yanayin ya kasa rabuwa da shi lokaci ɗaya. Duk da dai ya rage sosai. Amma yanayi ne mai matuƙar haɗari yake shiga ba tare da sanin kowa ba duk duniya bayan Sayid. Trauma ɗin Ammar Zad a bayyane take, wanda shi kuma tasa ta ci ubanta Ammar ɗin da yake a ɓoye. Saboda ya fi shi sanin gwagwarmaya da iya taku tare da ƙwarewa a iya control ɗin kansa. Saɓanin shi nasa da yake a bayyane ga duniya ma ƙila. Ya daɗe a ciki kafin ya samu ya iya control ɗin yanayin nasa ya dawo daidai. Nan take ya zara tawul ya ɗora a ƙugunsa ya fito bayan ya naɗe hannunsa da yake ɗan zubar da jini har lokacin. Shiryawa ya a natse yana kallon fuskarsa a cikin mirror. Zantukan Falak na yawo a cikin kunnuwa da zuciyarsa har lokacin. Menene Janna take nufi da zuciyar namiji ne a ƙirjinta? Ɓoye gaskiyar ne take yi? Ko kuwa iyayen nata da lover boy ɗin nata ba su faɗa mata gaskiya ba? Shin Kafin komai ma da saninta kuwa suka raba wata da ranta don su bata zuciya? Ta aminta da a raba mace mai tsohon ciki da ranta don ita ta samu sabuwar rayuwa? Dakatawa yi daga saka agogon diamond ɗin da yake hannunsa ya zuba wa Miro idanuwansa. Da a lokacin ba su ƙarasa komawa daidai ba. Abubuwa da yawa ne suke cikinsu suna ƙona su. Ƙarfe 10 ya fito ɗauke da wayarsa yana duba tarin miss call daga Zades, wanda babu wanda ya gani bare ya ɗauka. Su mama da ke falo dukkaninsu ƙamshinsu ya gauraye falon cikin sanyi ya saka su kallon hanyar fitowarsa. Sai gashi ya fito, kwarjininsa da kamewarsa ta saka su Fadila suka sauke idanuwansu. Mama ce kaɗai bata ɗauke idanuwanta a kansa ba. Cikin kulawa ta amsa gaisuwarsa tana sake tambayar sa jikin Jannat ɗin. Duk da ta je ta duba ta yau ɗin har sau biyu da safe. Fadila ɗagowa ta cikin girmamawa da waye wata ta gaida shi ya amsa ba tare da ya kalle ta ba ya nufi dining. Dukkanin su yau suka yi breakfast kamar yadda suka saba har da Falak saboda Janna bata farfaɗo ba. Suna gamawa su Dr. Samira suka iso, shi kuma ya fice daga gidan. Yana ficewa Anni da Mimi tare da Salim da Mahir da Momi suka iso gidan suma. Dukkaninsu babu wanda zuciyarsa bata tafi ba da yanda suka ganta da yanda ta koma ba. Abin da ya ɗan rage wa Mimi tsananin nauyin da ƙirjinta yake yi shine ganin yadda Falak take kulawa da Jannat ɗin. Saboda ko da suka iso ta rage mata kayan jikinta tana goge mata jikinta da lallausan ƙaramin tawul da ruwan ɗumi. Wanda kuma tare suke yi da ita da Firdausi. Haɗiye hawayenta Mimi tai, saboda duk gwagwarmayarsu a kan Jannat ta ƙare a inda masu aiki ne da ƙaramar yarinya ke kulawa da ita. Tana yashi a ɗaki ba tare da an bata taimakon da take buƙata ba. Anni ma sanyi jikinta ya saboda bata taɓa ɗauka Jannat za ta dawo haka ba. Idan har za a iya ɗaukar rayukan mutane a kan Jannat ɗin, to bata taɓa tunanin za ta taɓa ganin Jannat a irin wannan halin ba na ɗaukar ta bata da muhimmanci ko kaɗan. Suna gidan likitoci suka duba ta suka buƙaci za a koma asibiti da ita, saboda a can za a binciki ciwon nata da kyau yadda ya kamata. Kai tsaye Mahir ya nuna rashin amincewarsa da hakan. Ƙarshe ma yi wa mama magana da kansa akan suna son tafiya da Jannat ɗin. Saboda tana da likitocinta na musamman da za su taho don ita kaɗai daga wata ƙasar. Mimi ma baki ta saka suka buƙaci amincewar mama. Saboda ita kaɗai ce za ta amince su tafi da Jannat ɗin. Aziz ya dawo bai ce komai ba. Mama ita kanta ba ta son a tafi da Jannat ɗin. Amma yadda Mimi ta mata bayanin yadda yanayin ciwon Jannat ɗin yake, sai ta ce sai ta kira Aziz ta sanar masa. Kiransa ta yana ɗauka kai tsaye ta sanar masa tana son ya bari iyayen Jannat su je da ita gida. Likitocin da suka saba duba ta su duba ta tunda har yanzu bata farfaɗo ba. Shiru ya ba tare da ya ce komai ba tsawon mintuna kafin ta sake maimaitawa ya buɗe baki a taƙaice ya ce mata, "Babu damuwa, duk yanda kika ce, amma mama su tafi zan kai ta da kaina. Amma sai likitocin nata sun sauka ƙasar, ina buƙatar ganin su da kaina." Yana gama faɗar hakan ya kashe wayar saboda ya san suna sauraron sa. Mama kallon su ce saboda sun ji da kunnensu. Idan sun aminta da hakan shi kenan. Idan ba su aminta ba ita ma tafiya da Jannat ɗin bai kwanta mata.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips. Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa. Shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To.
To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, da Turanci 081 42 80 0199, ko kuma 081 63 92 33 33, shi ne 08163923333.